والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a farfajiyar wannan makaranta mai albarka, Nurul Yaqin, a cikin garin Mubi, jihar Adamawa. Kuma mun haɗu don taya ɗan uwanmu Sheikh Awwal Gwani Bello murna da samun sabon aure. Jiya da daddare mun yi karatu a wannan waje wa maza. Mun yi topic, mun yi bayani akan maudu'i na haƙoƙan mata akan maza. Wato abubuwan da shari'a ta ɗora wa maza su kula da shi dangane da iyalansu domin gyara zamantakewa da su. To dama topic biyu aka bani suka zo cewa na je wa'azin maza haƙƙin mata ko haƙƙin mace akan mijinta. Sannan kuma za mu yi wa'azi na maza, na mata. Shi kuma aka ce zan yi magana akan gudunmawar mata a musulunci. Yanzu shi Dr. Hassan Inuwa Abdulhafiz da ya gabatar da ni, da yake shi ba ɗan Mubi ba ne, zuwa ya baƙo ne, sai ya ce zan yi magana akan haƙƙin maza akan mata. Tun da jiya an yi haƙƙin mata akan maza. To amma su ɗan Mubi da yake ɗan gari ne, su maza kawai suka ce a yi wa'azi su kula da haƙoƙan mataye. Amma matan sai aka ce a yi magana akan gudunmawar na addini, saboda sun san cewa matan Mubi suna yi wa mazajen su biyayya kuma suna ba su haƙoƙan su, ba su da matsala a wannan. Shi yasa su a wani ɓangaren su ma ga an musu waje kawai. To kuma insha Allah wannan tafi da aka ba shi ne, na fata kuma da son da nake ya zama haka ne insha Allah. Biyayya da ladabi da girmamawa da mutuntawa shi ne haƙƙin miji a kan matarsa, kuma insha Allah ana iya ƙoƙari. To abin da aka ce da magana a kansa shi ne gudunmawar mata a addinin musulunci. Lalle mata suna da gudunmawa ƙwarai da gaske a addinin musulunci kamar maza, a wani lokacin ma fiye da maza. Kuma Qur'ani duk inda aka bayar da umarni ko hani, to ya shafi namiji, ya shafi mace. Sai dai an samu dalilin da ya ce wannan bai shafi mata ba, ko wannan bai shafi maza ba kafin a ware. Ko da kuwa zahiri ana ga kamar da maza ake magana, ko mata ba. Abubuwan da aka wajabta wa mata, maza ba wajabta wa maza ba, ba wajabta wa mata ba. Haka shi ma wata. So a kan haka ne gwagwarmaya da aka yi na addini tun a baya maza da mata ne. Shi yasa aka samu mata wanda ke fitattu a cikin bayin Allah a tarihi, saboda gwagwarmaya da suka yi wajen tsaida addini da kare kansu da kula da ibada da tarbiyya da sadaukar da kai saboda addinin musulunci. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin Bukhari, yana cewa: "Kamula min ar-rijali kathirun wa lam yakmul min an-nisa'i illa Asiyatu imra'ati Fir'auna wa Maryam bint Imran, wa fadlu Aisha ala sa'iri nisa'i ka fadli saridhi ala sa'iri ta'am." Maza da yawa sun kammala, wato an samu fitattu gwarza a cikin maza fiye da mata, saboda dama ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Maza su ne sarakuna a kan mata. A cikin su ake samun annabawan Allah, ake samun jarumai a wajen jihadi. Ba taɓa yin annabiya mace ba. Ba wajabta mata jihadi ba, amma suna zuwa don taimakon maza. Wasu suke haifan maza su tarbiyyantar da su, Har su kai ga manzalin da za su je jihadi. Shi yasa maza suna sama da mata, amma kuma mata ba su ba. Akwai misalai da aka ba Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wanda suka zama karuwai a cikin mata, akwai Asiya matar Fir'auna, akwai Maryam garkin mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sai ce fadalan Aisha akan mata kamar fadalan akari, wani abinci da Larabawa suke ana yin da dabino da nama, wasu ƙasashe kuma da wasu abubuwa da wani da kamar fifikon wannan abincin a kan sauran. Wannan yana maka matsayin waɗannan mata guda uku: Maryam, Asiya da Aisha. Akwai hadisin da ya sako Khadija, ya ce guda huɗu ne. Akwai Khadija bintu Khuwailid, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ba sa Fatima ba don a lokacin tana yarinya. So akwai da yawa. Amma wacce Allah ta'ala ya ambace ta a Qur'ani, ya faɗi kissarta da gwagwarmayarta, ita ce Maryam alaihi salam. Wanda Allah ta'ala ya ambace ta Siddiqa. Wato annabawa su ne kawai suka fi ta wato ainihin daraja. Tana da martaba ta biyu. Kuma a cikin kissoshin ta akwai darussa da yawa ga mata, har da maza. Allah ta'ala a farkon Imran ya ba da kissa lokacin da mahaifiyar ita Maryam kafin ta cikin Maryam, ko da ta cikin Maryam, ana ce mata Hannatu. Ta ce, ya Ubangiji, ga ciki ina ɗauke da shi, na yi maka alƙawari zan yanka shi ya zama mai yi wa Baitul Maqdis hidima. Wato zan ajiye shi kawai, in na haifi wannan yaron zai kasance kawai mai hidima wa masallacin Baitul Maqdis. Ta ɗauki wannan alƙawari saboda burinta ‘ya'yanta su zama masu addini, masu hidima wa addini, masu ba da gudunmawa. Ta ɗauki alƙawari kuma ta san duk abin da ta gaya wa ɗanta zai. Shi kenan sai ta haihu. Da ta haihu sai ta haifi mace. A zaton ta namiji za ta haifa. A zaton ta namiji za ta haifa. Ya Allah, na haife ka mace. Mace kuma na haifa. Kuma da na so ya zama namiji wanda zai yi wa ɗakin Allah hidima. Wani zakaru kal unsa. Mace ba kamar namiji ba kamar mace ba. Namiji ba kamar mace ba. Idan an ɗauka wannan maganar, wato ita Hannatu ne, mahaifiyar Maryam alaihi salatu wassalam, kamar tana cewa ne namiji ya fi mace ƙarfi da ainihin gwagwarmaya, da shi ne zai yi wa Baitul Maqdis hidima. Wasu malamai suka ce magana ce ta Ubangiji ta'ala, wa laysa zakaru kal unsa. Shi namijin da kika nema a baki, ko da an baki shi, ba zai kai wannan matan yi wa ɗakin Allah hidima. Domin akwai matan da sun fi wasu maza, duk da a dunkule ana cewa maza sun fi mata ko? To amma kuma akwai mazan da akwai matan da sun fi maza. Wannan matan da za mu ambata sun fi maza da yawa. Wa fi nisa'i Maryam wa Zahra wa ibnatu Siddiq ba'd al-kubra. Akwai Maryam, akwai Fatima Zahra, akwai Khadija, akwai Aisha, akwai Asiya. Wanda ba za ka kwatanta su da wasu maza ba, sai dai irin sahabbai. Amma in baya baya ba wanda ya yasa ake cewa law kana nisa'u kama zakarna la fuddilat an-nisa'u ala ar-rijali wa man ta'anisu yasbi shamsi aibun wa lam tasbiru haqqu rijali. Yace da dukkan matan duniya irin waɗanda ne ba, da sai a fifita mata a kan maza. Amma dai waɗannan sun fi maza da yawa. Ce ba matsala ba ne don rana ta zama mace wata da namiji ya rana ta biyo.
To sai aka ba ta ƴa mace mai yi wa ɗakin Allah hidima. Shi ke nan kuma ta girma ɗin. Nabi Zakariya shi ne aka mata a ɗakin da masallaci. Allah ta'ala ya ba ta walitaka da sadaqa, ta zama siddiqa, an ba ta siddiqiyya. Har karamomi suka bayyana. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa. Idan ya je wurin ta da ɗakin ta, sai ya samu abinci da ba a samun sa da rani sai da damuna. In ya shiga da rani sai ya samu irin wannan abinci, irin wannan ‘ya'yan itatuwa. ‘Ya'yan itatuwa da sai da rani ake samun su da damuna sai ya samu a wuri. Wannan karama ce. A ina kika samu wannan, Maryam? Sai ta ce daga Allah. Wannan matan daga cikin gudunmawar da ta bayar shi ne yi wa ɗakin Allah tsaftace masallaci da hidima wa masallaci na Baitul Maqdis. Allah ya cika wa mahaifiyarta hidima wa masallaci babban al'amari. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wata mata tsohuwa mai shara masallaci, mai shara masallaci. Sai ta rasu. Da daddare sai sahabbai suka ga watan bai kai a tada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a jira sai gari ya waye. Ko sai suka mata sallah da daddare suka tafi. Da gari ya waye sai aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru. Su suna ganin mace ta kai a tada manzon Allah. Manzon Allah ce, "Me yasa ba ku tashe ta ba?" Suka ce, "Ai ba mun ji nauyi mu tashe." Sai ce, "To, mu tafi a je a nuna min kabarinta." Aka je aka nuna masa kabarin ta, ya ce, "To, sai ko aka yi ko sake masa sallah." Saboda matsayinta a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga sharar masallaci kawai ya ba ta wannan matsayi. Ba laifi ba ne mata su dinga share masallaci, amma duk maza su dinga, sai su share. Ina tunawa a Jordan, a wani masallaci da muke sallah. Matar limamin masallaci take share masallaci. Da safe an fita da hantsi an kulle ƙofa, sai da ake shiga, wanda ne mai shiga, da kuma sai ta shigo. Ta share masallaci, komai da mashin da komai da aka yi na tsaftace don ta samu wannan daraja. To Maryam ta yi wannan aiki. Sannan kuma akwai wasu siffofi da Allah ta'ala ya faɗa wanda ya yabe ta da shi. Yana cewa, "Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha wa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min al-qanitin." Allah ya ambaci Maryam. Allah ya faɗa misali ga Maryam da mu'mini. Yace Maryam ta kiyaye farjinta, siffofi guda huɗu. Ta tsare farjinta, ba ta zina. Kuma da sababin tsare farjinta ba ta yi zina ba, Allah ya jarrabe ta, ta yi ciki ba tare da namiji ya sadu da ita ba. Shi ne cikin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan daraja ce, amma ta shiga damuwa saboda idan ta haihu babu miji za a ce ta yi zina, kuma Yahudawa suka faɗa cewa zina ne. Kuma alhalin ba zina ba ne, Allah ne ya yi ikon kamar ya halicci Annabi Adam ba miji ba mace. Ya halicci Hawwa'u daga ɓangaren miji kawai, Annabi Adam, ɓangaren miji kawai. Shi ba za a halicce shi daga ɓangaren mace. Ba za ka ɗau ciki tana nadama, tana cewa gara ta mutu ma kafin ta haifi wannan. Ta ce kar ta damu, kuma ta haifi cikin lafiya kalau ta haifi annabi. To za ta zo shiga wurin mutane ta, Allah ta'ala ya ce mata duk inda ya kaje, ki ce ba kya magana. Yahudawa kirki ba ka yi ba kawo ba, amma kin zo da ba mu. Sai ta mutu lokacin da ba ya dindini ya magana, ya kare kansa, ya ce shi ba matsala. Allah ba shi littafi ya sanya shi a cikin kuma shi ya umarce shi da tsaye da sallah da zakka, ya masa biyayya, yau ma ya sa biyayya. To da aka ba su amsa cewa shi ba ɗan shege ba ne, annabi Allah, Allah ne ya yi. To wannan babban daraja ne a wajen Maryam alaihi salatu wassalam. Ya ba ta wannan daraja shi ta kame farjinta. Babban gudunmawa da mace za ta bayar shi ne karanta da tsare mutum. Idan kika haifi ‘ya'ya sai su zama masu albarka, masu addini. Idan mace ta zama fasika, duk ‘ya'yan da za ta haifa galibi ba za su tashi a kan tarbiyya ba. Za su zama masu addini.
Allah ya bata annabi Allah Annabi Isa ina cikin manya manyan manzanni, ina cikin ulul azmi min ar-rusul. Sai dai biyar a cikin ulul azmi. Annabawa guda biyar wanda ba a cikin to wannan abin koyi ne, idan kika kame kanki, Allah ta'ala zai ɗaukaka darajar. Kuma kin ɗaukaka darajar addini da musulunci ya ɗauki. Sannan ‘ya'yanki za su tashi kamammu maza da mata, za su zama masu tsoron Allah. Wane ya buƙata? Abu na biyu, ta gaskanta kalmomin Allah shi ne kaddara, imani da kaddara. Duk abin da Allah ya kaddara maka ka sallama ka yarda daga Allah, Allah shi ne mai. In alkhairi kika samu Allah, idan wani masifa ne Allah, kuma ya yi ne don ya ba zai wadata ki a duniya ba, sai dai in ke ne baki yi imani da kaddara ba, to sai ki wadata a duniya. Allah ya kan jarrabe mutum domin ya ɗaga darajarsa. Khaza'inul minani ala qana'il mihna. Taskokin kyauta suna bisa kadarkon jarrabawa. Sai ka haɗe da jarrabawa sannan ka samu ɗaukaka. Mihnal fata yukhbirna an faqri fata annahu maghfiratun li faqri abada. Jarrabawa da Allah yake mutum yana nuna darajarsa da girmansa. Wanda turaren wuta sai an sa shi a wuta. Yana ana ƙona shi sai a gane da yanayin kima ƙanshi na tashi. To Allah zai iya jarraba ki da wasu abubuwa saboda kamewanki, saboda addinin ki, domin ya ɗaukaka ki in kin ci wannan jarrabawa girma. To Maryam ta yi imani da kaddara. Ba ta je wajen bokaye ba, ba ta je wajen masu duba ba, ba ta yi inkarin kaddarar Allah ba. Kar ki yi inkarin kaddarar Allah, kar ki je wajen boka ki yi asarar imanin ki da sallolin ki. Komai Allah ne mai. Duk wanda ka samu na ni'ima daga Allah, duk wanda ka samu na masifa ko bala'i daga Allah, ki roƙi Allah ya baki ladan masifa kuma ya yi miki wannan masifa. Sai ki samu daraja a wurin Allah. Da babban gudunmawa ne wanda idan ‘ya'yanki sun tashi da wanda suke ƙarƙashin ki, duk za su tashi a kan wannan tarbiyya, tarbiyyar addinin musulunci. Sannan ta yi imani da littattafai, ta gaskata littattafan Allah, shi ne shari'a Allah, shi ne ta san hukunce-hukuncen shari'a kuma tana aiki. Hukunce-hukuncen sallah, hukunce-hukuncen azumi, haƙoƙansa da ƙimarsa, haƙƙin iyaye, haƙoƙin ‘ya'ya, duk ki san wannan. Maryam ta san wannan, ta gaskata wannan, kuma ta yi aiki. Ki koyi da ita akan wannan. Ƙoƙarin fahimtar addini da kuma ƙoƙarin aiki da abin da aka fahimta na addini. Abin da Allah ya shari'anta a Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maryam ta yi ilimi akan wannan kuma ta yi aiki da wannan. Allah ya ba ta wannan matsayi. A cikin Qur'ani ana wani kisa da surori daban. Sannan abu na ƙarshe, wa kana min al. Allah ya ce ta kasance mai ibada. Zama mai ibada. Mai salloli a kan lokaci, mai azumi. Saboda kan Allah ta'ala da ke don neman lada, zikirin Allah. Da al'umma. Gyara halaye da Hafsa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun samu rashin jituwa da wani. Ya sai da Umar. Manzon Allah ya sake ta. Saboda ya sake a musulunci. Saboda matsalar da ya samu da ita. Bayan ya sake ta, Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibril. Ya ga manzon Allah ya mai Hafsa. فليراجعها فإنها صوامة قوامة وزوجتك في الجنة. Ka umarce shi, ka umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mai da matarsa Hafsa. Saboda mai yawan azumi ne, mai yawan ƙiyamun laili ne, tana nafilfili da daddare. Sannan matarsa da aljanna. Ƙiyamun laili ta, azumin lafiya ta.
Amma saboda matsayin ta a wajen Allah, Allah ya kuma mala'ika Jibril ya umurci manzon Allah shawari umarni ya dawo da matarsa Hafsa saboda bai Allah da ke ibada. Da akwai da Maryam alaihi salatu wassalam. Saboda haka wayannan mata sun yi wa addinin Allah hidima. Idan kika gyara kanki kawai, to ke babban misali ne a addinin musulunci. Kuma wasu za su yi koyi da ke da yawa, su zama kuma bayan Allah, su yi wa addinin Allah hidima, domin kina wa addinin Allah hidima. Mata ta biyu ita ce Asiya bintu Muzahim, matar Fir'auna. Ta sadaukar da ranta saboda addini. Duk da kasancewar Fir'auna babban kafiri wanda za a buga misali da shi, in ba shaitan ba ma, ba wani wanda za ka buga misali da shi a wajen taurin kai irin Fir'auna da kafirci da karkashe jama'a, ya kashe banu Isra'ila babu babu. Ya nuna ɗagawa, ya yi girman kai, ya nemi ya kashe Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya yarda. Kai ya ce Annabi Musa ƙarya yake, ba Allah ne ya aiko shi ba. Ya ce wa fadawa su kama ya ga Allah da Annabi ya san Musa yake. Wannan ya san akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ƙarshe ma ya ce ana rabbukumul a'la, in akwai wasu allolin ma ni ne mafi ɗaukaka. Wai shi Allah ne, shi abun bauta ne, ya fi kowa, ya fi kowa. Ya kuma ƙarfin wani. Duk mutane sun dole su masa biyayya a ɗauka. Wai ce ma uriikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila. Ba ku da wani ra'ayi ba ku da gari ba. Kuma kuna kira ku akan hanyar shiriya. Ku bauta mini, in ji Fir'auna. A bauta wa. Duk da ya masa ba ko sai Allah baya. Amma duk da haka matarsa ta zama musulma, ta yi imani da Allah. Duk girman kai nasa. Amma kuma matarsa ta yi imani, wanda ya imani lokacin da ya gayyato masu tsafi hannunsa ya cire daga wuyan rigarsa sai ya sani. Suka ce masa tsafi ne ya gayyato maka, aka gayyato maka, ba aka gayyato maka. Matarsa, abin da Asiya bintu Muzahim, ta tura fadawa, ku je ku duba wannan al'amari. Idan Fir'auna shi nasara a kan Annabi Musa, to yana nan a kan ra'ayinsa kuma yana. Idan kuma Annabi Musa ne ya ci galba a kan Fir'auna da jama'a, to na yi imani da Annabi Musa. Shi kenan da aka zo kuwa suka zo da macizan su da igiyoyi da sandan da igiyoyi suka sake su ma suka zama macizai. An tara jama'a daga garuruwa daban-daban. Annabi Musa ya ce suka gama komai da ba ku sihiri suka yi da sihiri babba, suka tsorita jama'a a wajen macizai kawai suna ta yawo a fili. Sanduna ne wani igiyoyi suka zama macizai. Allah ta'ala ya ce sake, sake sandan ka, ya sake sandan ta zama macijiya ƙwaya ɗaya ta haɗe duk macizan wannan wajen, ko ba tare da cikin ta ya tashi ba. Shi ke nan sai aka ce masa riƙe sandan ka, riƙe maciji yana riƙewa sai sake dawowa sanda. Duk masu sihiri suka yi imani gaba ɗaya suka ce sun yi imani da Ubangiji Annabi Musa. Aka je aka ga Asiya ta ce ita ba ta yi imani. Fir'auna yana ƙoƙarin ya halaka wanda suka yi imani. Sai aka ce ga matar ka ba ta yi imani. Sai ce to ga ƙaton dutse nan ku ɗauke shi. Idan ta yi imani ku sauke mata shi a kanta. Ku halaka ta. Ni ba mata ba ce. In ko ba ta yi imani da su ba, to ku ƙyale ta ba ta. Shikenan suka ɗauko ƙaton dutse wanda sun ɗora mata a kanta ko shi ke da ta. To imani shi ne mutum, ai ba abin da zai sa shi. Shikenan suka zo da dutse, za su halakar da ita, kai bayani. Sai ta ɗaga idon ta sama, kar ta taɓa ta roƙi Allah ta ce, ya Allah, rabbi ibni li indaka baytan fil janna. Ya Allah, ka gina mini gida a aljanna.
Ka gina mini gida a aljanna. Wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min al-qawmi al-fasiqin. Ka tsiratar da ni daga sharrin Fir'auna da mutane azzalumai. Da ta daga ido ta roƙi Allah, Allah ya gina mata gida a aljanna, ya tsiratar da ita daga sharrin Fir'auna, sai aka mata addu'a. Sai ta hango gidanta na aljanna tun ba ta mutu ba. Sannan sai Allah ya zare ranta akan da ba tare da ta ji zafi ko raɗaɗi na don aka kawo ta ba ta dutse ga aka ba da zafi ko manyan manyan su hawanu alaihi ma ne jin ki mai ki shiga. In kana da ciwo in ka mutu shi ke da raɗaɗi ya kare. So da aka sai suka ajiye dutse a kan gangan jikin ta babu rai ba ta ji ba, kaga tsiratar da ita daga sharrin Fir'auna da azaba. Wannan matan ta ba da ranta don gina addini. Saboda mutane da yawa mace ce a ƙarƙashin namiji azzalumi kafiri mai kama karya, amma ta yi imani kuma ta sadaukar da rayuwa. Allah ta'ala ya ce wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbi ibni 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min al-qawmi adh-dhalimin. Lafiya, amma ita ba da kisanta, ba da kisanta da mata mu'mini. Saboda haka ita abun koyi ne. To wannan gudunmawa shi ne ake son ke ma ki ba. Ki riƙe addinin ki ko da rayuwar ki za ta salwanta a kan addini. Ki jajirce, na bayan ki ma sai su zama jarumai a kan addini. In ba ki tsaya ba sosai, da ba abin da za ki iya yi. Ba za ki iya shiryar da wata ba, ba za ki iya zama abin koyi ga wata ba. Amma yanzu abun duniya kawai na iya kawar da mutum daga addini. Mata don su mallaki mazajen su ko su kori kishiyoyinsu sai su yi asarar imani da addini. Suna zuwa wajen bokaye da masu tsafi. Da wajen bokaye a duba musu. Sun zub da imanin su a wajen da sallolin su, kamar yadda zuwa hadisi. Su je wajen masu tsafi don su tsafi mazajen su ko kuma kishiyoyinsu. Shi ke da sun yi asarar imani. Wanda ko mutuwa za a yi bar duniya gaba ɗaya. Kar mace ta yarda da wannan. Zo mai riko da imani. Duk wahala ta jaraba, Allah zai iya jarraba ki da miji wanda ba na gari, wanda ba a baki haƙƙi, sai ki haƙuri. Ai duk kafircin sa bai kai Fir'auna. Zai iya jarraba ki da kishiyoyi su zalunce ki kuma, duk ba matsala ba ne, zai wuce. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya san masa, kuma Allah zai taimake shi. Amma wanda zai kai ki kuma ki je wajen bokaye, sai ki ta addu'a. Ko ki je wajen masu tsafi. Mace ta gaba, mace ta uku, ita ce Khadija bintu Khuwailid, matar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san gudunmawar ta tun lokacin da aka ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fara gudunmawa. Ka tun ba a aiko shi ba. Domin ita da kanta ta zaɓi ta auri Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ta ga albarka a tare da shi a lokacin da ya je mata kasuwanci. Idan kai tarihi sun nuna yana ba ta shekara 10 sha biyar. Mai sanar ya ba ta labari, ya ba shi labari afuwan. Ya ba ta labari afuwan. Irin yadda ya ga albarkar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hanyarsa daga Makka zuwa Sham. Da abubuwa da suke faruwa rana, ana tafiya cikin rana, amma girgije, gajimare yana bin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana masa inuwa. Yana masa inuwa a hanya. Duk inda ya je inuwa tana bi. Ya zauna a ƙarƙashin wata bishiya ya huta, ya tashi wani ya ce wa ya ce to ba mai zama a ƙarƙashin wannan bishiyar sai annabi, wanda zai zama annabi. Ta nemi ta aure shi ta samu albarka. Don ta samu albarka. Kuma ta samu albarka. Kafin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama annabi ma, tana taimakon sa da dukiyarsa, da dukiya. Domin yana zuwa garu Hira yana ibada. Mun san kissa ce shahararre. Manzon Allah bai taɓa bauta wa gunki ba. Yana bauta Allah bisa addinin Annabi Ibrahim. Shine addinin wannan millata abikum Ibrahim huwa sammakum muslimin. Addinin babanmu ne Annabi Ibrahim, shi ya ambace mu musulmi. To bai bauta gunki ba.
Amma yana zuwa kogon Hira a Jabal Nur a Makka, wani dutse ne, ya je ya bauta wa Allah na wasu dirhami. To Khadija ta ba shi guzuri. Ya je ya zauna, ya yi ibada, sai guzurin ya ƙare, ya dawo. Ita ƴar kasuwa ce mai kuɗi ce, ana mata kuma da buƙata. In ya dawo kuma ta sake haɗa masa wani guzurin ya sake koma. Wannan gudunmawa ce babba. Idan kina da hali, ki taimaki miji. Babu gori, babu nuna isa, kar wannan ko ya sa miki girman kai. Kina ɗaukar albashi ko kina wani sabgogi na kasuwanci ko sana'a. Ki taimaka masa, musamman in ba ki da shi. Tare da nuna cewa kanki kike yi wa. Kar ki nuna kina taimakon sa. Kar wannan ya sa miki kuma girman kai da kanka. Khadija ta yi tare da girmama Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce farko da ta fara taimakon sa da dukiya. Wannan shi ne abu na farko da ta yi, ta sadaukar da dukiyarta ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya zama annabi. Mala'ika Jibril ya same shi a wannan kogon. Ya ce masa, "Iqra, iqra." Ya ce, "Ma ana bi qari", ban iya karatu. Manzon Allah bai iya karatu, bai iya rubutu ba, don kada da Alƙur'ani ya musu ce ya ko ya ga mutum da Larabawa ya ce ya ko a wani ne ya karanta. Iqra, iqra, ya ce, "Ma ana bi qari", ban iya ba. Mala'ika Jibril ya matse shi. Ya sake cewa, "Kai karatu", ya ce, "Ban iya ba", ya matse shi har sau uku. Sannan ya saukar masa da ayoyi biyar na farkon suratul Alaq. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Shi ke da yawa annabi, amma ba ya da masu. Da ya dawo garin Makka a tsorace, jikin sa ba. Bai nemi uwansa ba. Bai nemi ‘yan uwansa ba, matarsa ya nema, Khadija. Matarsa, da ya tafi ɗakin matarsa. To da in masifa ta same ka ko wani abu, ya kamata matar ka ita ce farko wanda za ta fara shiga damuwa ta damuwa, don ta kwantar maka da hankali. Kwantar maka da hankali. Ba za ka sai ka wajen Khadija. Ya ce mata, "Zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni," saboda rawa jikinsa ne. Khadija ta lulluɓe shi. Sai ta ce, "Me yake faruwa?" Kaga dole in hankalin miji ke tashi ya zo gida, ba ni ruwa in sha, ka abinci, to ki kawo masa maza maza abin da ya ci a kawo. In ya ci abinci ya sha ruwa, ya dan huta, ya kwanta, yake son ya yi, a gyara masa. In ya huta, to me yake ba? Ya ga hankalinka a tashe da kaza. Hankalinka a tashe, me yake? To sai ba ki kissa. Ka min ruwa sha, ga ya ka zo tashi hankali ba. Ba ta ce ki kawo ba, a'a, ka gaya min ya na ganka haka. Ki yawa. Ai sai ya nemi tukuna, duk abin da yake buƙata masa, in ya nemi sai a karɓe shi a baya. Me yake faruwa ya rasu da ya gama? Sai ya ce mata, "Inni khashitu ala nafsi." Wala na tsorata kaina. Gashi, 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 ga abin da ya faru. Wani mutum ya zo mini, ga yadda ya mini, ta matse ni, ya ce na yi karatu, na ce ban iya ba har sau uku. Sannan ya koya mini wannan karatu. Na ji tsoron kai. Wasu ka ce ya ji tsoron kar ya zama aljanni. Amma daɗin mace mai basira, wayayyiya, mai ilimi, sai ta ce, "Kalla, la yukhzika Allahu abadan." Ta ce, "Ba yadda kake tsammani ba zai yi ba, wallahi Allah ba zai kaskantar da kai ba har abada. Har abada Allah ba zai ka." Wannan ba shi ɗan ba ne, ina. Shi ɗan ya zai zo. To me dalilin Khadija? Dalilin da shi ne kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Innaka latasilu rahima wa tahmilu al-kalla wa tasduqu al-haditha wa tu'addi al-amana wa tu'inu ala nawa'ib al-haqq. Allah ba zai wulaƙanta ka ba, me yasa? Kana sadar da zumunci. Kana ɗaukar nauyin mutane, hidima wa mutane. In za ka yi magana kana faɗan gaskiya, kana da riƙon amana, in wani ya shiga masifa kana kawo masa ɗauki iya ƙoƙarinka. Ta ce, "Wallahi Allah ba zai kaskanta da kai." Wannan kyawawan ɗabi'u ne wanda in ka siffanta su ba za ka wulaƙanta a duniya ba. Malamai suka ce, makarimul akhlaqi taqi min masari'is su. Kyawawan ɗabi'u suna hana mutum wulaƙanta. To da wannan ta kafa dalili saboda ilimin ta, ta ce, "Wallahi Allah ba zai wulaƙanta ka saboda ga halayenka, ga halayenka. Allah zai baka kariya, zai taimake ka." Amma mu tafi wajen ɗan uwana Waraqatu bin Nawfal. Ta karanta Injila.
Zai ba mu labari shi me ya fahimta a karatu da ya yi. Aka je wajensa, ga ɗan ɗan uwanka, me ya faru? Za su ma ya ba da kissar yadda mala'ika, yadda mutumin nan ya zo masa. Shi bai san mala'ika Jibril ba. Sai Waraka bin Nawfal ce, to ai wannan shi ne irin mala'ikan da ya zo wa Annabi Musa ya masa wahayi. Kai annabi ne, kai ne annabi na ƙarshe ke wanda ake jira. Sai masa albishir da kawai. Yace wannan wahayi ne, ka zama annabi. Yace la in yudrikni yawmuka la ansurannaka nasran mu'azzara. In har ina raye ka zama manzo, to zan taimake ka taimako. Yace ina ma ina raye lokacin da za a fidda kai daga garin nan. Ina ma ina raye lokacin da za a fidda kai daga Makka ba tare da kana so ba. Sai ya jira. Sai ya ce wa mukhrijiya ko yanzu mutane za su fidda ni? Ce ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi sai an yi gaba da shi ko a cutar da shi. Kuma haka ne ba za su ma sadaka akwai maka suka kore shi ya bar Makka ya koma Madina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane cewa shi annabin Allah ne. Shi kuma haka ba daɗe ba sai ya rasu. To ana nan an fara albishir sai wahayi kuma yake yanzu wahayi da zai zo na biyu shi yake nuna shi manzo ne, yanzu annabi ne. To abin ya dame shi ba. Yanzu wane ta nuna masa, ta kawo masa ɗauki, ta ba da gudunmuwa har ya gane matsayinsa, ita ce matarsa Khadija. To lokacin da wahayi ya yanke kuma za ya shiga damuwa. Har ya kai yana hawa saman dutse yana so ya rikita kansa ya mutu kawai, tunda har yanzu wani wahayi bai sake sauka. Wataƙila wani ya ce, a ya mutum ai mutum ya kashe kansa haramun ne. Sai a ce a lokacin ba a haramta ba, ai shari'ar manzon Allah ba ne da ita ba. To lokacin ba haramun ba ne. Idan ya hau saman dutse zai rikito kansa, mala'ika Jibril sai bayyana masa, sai ce isbir fa innaka ala haqq. Kai haƙuri kana kan, ko ka isbir fa innaka, kai haƙuri kai manzon Allah ne na gaskiya, wahayi ne. Sai ya dawo. Can daga baya sake zuwa, kamar zai kashe kansa, mala'ika Jibril ya kwantar masa. Wata yana tafiya a cikin garin Makka. A kan hanya ne daga idonsa sama, sai ga mala'ika Jibril yana zaune a kan kujera tsakanin sama da ƙasa. Ya gane shi saboda ya taɓa zuwa masa a can baya a wani. To kuma sai tsoro ya kama. Hankalin sai tashi ya tafi gida. Ya samu matarsa, ka shiga damuwa ka koma wajen matarsa ka kwantar mata da hankali. Ba wanda zai kwantar maka da hankali sama da ita. Dama masifa kuke ba ta gari ba ne, za ta zama doya da manja. Wani soyayya ake yi irin wannan shari'a ake da ba wa kowa haƙƙinsa, ba mai kwantar maka da hankali kamar da. Sai koma can, yana zuwa sai ce, "Dassiruni, dassiruni. Ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Lulluɓe ni." Shikenan, ta lulluɓe shi. Sai aka saukar masa da ya ayyuhal muddaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Aya biyar na farko. Iya nan aka saukar masa. Yanzu ya zama annabi, ya ga tashi ka je kai wa'azi. Da ya koya mun ce yayi karatu ne, yanzu kuma je wa'azi. Ya zama manzo. Ya zama manzon Allah. Cikamakin annabawa. Shikenan daga nan kawai sai wa'azi. To muhallin shahid shine da Allah ya masa wannan mace ce. Mace ce. Har aka samu wannan ci gaba aka samu na addini. Mijinta ne kuma annabin Allah. Ya kamata mata su yi koyi da Aisha, a Khadija irin wannan. Wajen kula da addinin mazaje, da yi wa mazajen shi hidima. Aljannan ki tana ƙarƙashin ƙafa ko tana hannu. Sai kin masa biyayya za ki shiga aljanna. Sai kin kula da shi. Idan wani abu na alheri ya same ki, ki dinga jin abun ke ma ya same ki. In masifa ne, ki dinga jin masifa kamar akan ki ta sauka. Ki iya ƙoƙarin da za ki kwantar masa da hankali. Ki ba da iya gudunmawa. Wannan haka Khadija ta yi, ta yi mana wannan ɗawainiya. Ta ba da wannan gudunmawa, za ta ci gaba da, kuma ta ci gaba da taimakon sa da dukiyarta har ta bar duniya. Ko za ka dukiyarki ba ce ya ƙwace miki ba, amma dai ya zama kamar nasa. Ba za su ba wata ran, kamar je mu karanta hadisi, silifas, wasu malamai sun inganta shi, duk da wasu malamai sun ba a.
Mace ne ta zo ta ce, "Ya Rasulullahi, wani yana son aure, amma ce zai bani abun nan da slippers, sadakin slippers ne takalmi." Sai ce, "Kin yadda ki bashi kanki da dukiyarsa da wannan?" Ta ce ta yadda. Ki sadaukar da kanki da dukiyarsa da dukiyarsa, ya fara da dukiyarsa. Ta ce ta yadda. Da Allah ya halatta. To in ba ki taimaki mijinki ba, ko wa za ki taimaka? Shi fa in yana da shi ba, har ya ƙare hidima ne a kan da yayi har ya ƙare. To idan ba ki taimake shi ba, za ki taimaka? Sannan kuma ba nuna maza mutum ya zauna ya miƙe ƙafa ba ba sana'a. Wasu matarsa ta samu yana ta karɓa, yana ta karɓa. Rabon namiji ne. Wannan ba irin ba, wannan ba daidai ba ne. Ka kore shi kawai da ya kama sana'a, tashi ka je ka nemi kuɗi. Amma wanda yana iya ƙoƙarin sa daidai gwargwado, ai arziki a hannun Allah. Mutum ba shi yake azurta kansa ba, amma zai tashi ne ya nema. Iya abin da ya samu, wani abu akwai gibi, ita ta cika kayan tana ta cika gibi. To Khadija abu koyi ne a wajen wannan, kuma har ta rasu tana ma maza su hidima, kuma bai mata dukiya ba har ta bar duniya, kuma ya ji baƙin ciki da har ya bar duniya yana alfahari, yana da idan ya ga ƙawayen ta ya karrama su, in ya ga ƴar uwarta ta yi magana sai ya tuna da Khadija, ya karrama su, ya ji yabonsa. Aisha radiyallahu anha ta ce wallahi ba wani shi ne kamar Khadija wani ba. Kuma mata za shi ta shekara shi na Khadija. Amma ta saboda yawan ya faɗa yana ambaton ta yana kai har ma ta ce yawan ambaton wannan tsohuwa, Allah ya musanya maka wani hakika. Ita ke da ita budurwa. Sai wanda za ce wallahi Allah bai musanya maka wani hakika ba. Ta ce daga nan na daina kishi da Khadija. Na haƙura. Matsayi ne. Kuma idan wani ya aljanna da ji. Saboda haka zaman da yake a to mace ta uku ita ce abin da farko Aisha radiyallahu anha. Aisha ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wa addinin musulunci. Ta ba da gudunmawa, ta ilmantar da sahabbai. Ta yi tafiye-tafiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na aikin haji, na jihadi. Allah ya ɗauka daraja. Wasu matsalolin sahabbai ba sa fahimta, sai su zo sun tambayi Aisha. A tambayi Aisha me manzon Allah ya yi kaza da wata wata sirri. A tambayi Aisha, Aisha ta ba ta amsa. A tambayi Aisha, Aisha ta ba ta amsa. Urwatu bin Zubair, ɗa ne na ƴar uwar Aisha, Asma bint Abi Bakr. Ɗan Zubair bin Awwam. Ya zo ce, Aisha, ni ina ga Ubangiji ta'ala ya ce, inna Safa man hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa. Safa da Marwa alamu ne na addinin Allah. Ya ce wanda ya yi aikin hajji ko umra ba laifi ya ɗan kewaye. Sai ce wallahi ina ganin ko baka kewaye Safa da Marwa ba, ba ka da matsala aikin hajji ko umra. Aisha ta ce, bi'sa ma qulta yabna ukhti, tir da abin da ka faɗa ya ɗan uwa. Ba haka ba ne, ba haka aya take nufi ba. Da yadda ka faɗa haka aya take nufi, sai a ce fala junaha alaihi ma alla yatawafa. Sai a ce babu laifi ba su yi tawafi ba, ba su yi tawafi. Amma aka ce in sun yi babu laifi. Amma ka san me yasa aka ce babu laifi? A da zamanin jahiliya akwai gumaka a wajen Safa, wani gunki, Manata. To idan mutane suka zo aikin hajji, don tun zamanin jahiliya a aikin hajji, to ba sa, suna kyaman su zo Safa da Marwa saboda wannan gunki. Suna kyama, daga baya aka musulunta kenan. Ana kyama sai a kar ku yi kyama, wannan ba matsala ba, yayin da babu gunki. Babu. Aisha ta warware wannan matsala. Ta warware ya yi wanka.
Aisha ta ce manzon Allah sama yana wayan gari da janaba, kuma ba mafarki ba, kuma ya ci gaba da azumi. Matsaloli da yawa sai a tura mata, haka ta dinga ilmantar da ainihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ke ma ki yi ilimi, ki karantar da 'ya'yanki da mata da sauransu. Wannan gudunmawa ne babba na addinin Musulunci. Yaɗa ilimi ba abin da ya kai shi ma yaɗa addinin Musulunci, ilmantar da mutane. To Aisha, domin Aisha ta rayu shekara 50 bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara 50 tana yi wa addinin Allah hidima. Har malamai suka yi saɓani wai da Khadija da Aisha wace ce ta fi yi wa musulunci hidima? Wasu su ce Khadija, wasu su ce Aisha, haka ake ta tafiya. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ne ya ce a'a, a farkon musulunci Khadija ta fi wa addini hidima, a ƙarshe ƙarshe kuma Aisha ne ta fi hidima. Don kowace akwai lokacin ta. Wancan ta fi. To mata sadaukar da kansu wajen karantar da al'umma, wajen ilmantar da al'umma, wajen tarbiyya, kamar yadda Aisha suke. Su ne iyayen mu, su ne iyayen mu. Asma'u binti Abi Bakr, ƙanwar Aisha, matar Zubairu, ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Lokacin da za a yi hijira daga Makka zuwa Madina, kafirai suna neman manzon Allah da Abubakar. Manzon Allah ya bar gidansa, ya zo Abubakar ya ce mu tafi hijira. Dama Abubakar ya ce shi zai hijira, manzon Allah ya ta hijira kuma. Suka zame suka fita da daddare. Da sahabbai suka je, da kafirai suka je ba su samu manzon Allah a gidansa ba, sai suka tafi gidan Abubakar, sun ba inda zai je ba gidan Abubakar. Suna zuwa su same su da wani. Shi kenan suka shiga gidan suka samu Asma'u. Ya sai na Abubakar. Ina ba ma ce ta kita faɗi ne suka kuma ta sani. Ta sani suka da ba. Amma sun ce mata za su je su ɓuya a garu kawai ko kawai inda ɗauka abinci tana kaiwa. To da haka haka take ɗauka, suka je suka shiga kogon kawai ba tare da kafirai sun sani ba, suna ta neman su a hanyar Madina. Amma in lokacin kai abinci za ta ɗauki abinci ta je har Jabal Sauri, wani dutse ne a bayan garin Makka mai nisa, ta hau dutse, ta je wannan kogon ta je ta kai musu abinci ta dawo. Inda take tattaka sai ta sa gindin zanin ta, wannan mayafin ta yana biye yana shafe. Haka ta dinga wannan hidiman kwana 3 tana kai musu abinci. Har wata ran ta rasa igiyar da za ta ɗaure salkar da kwanon abincin. Ta tsaga gelen ta biyu, zanin ta biyu ta tsaga shi. Shi kenan sai ta ɗaure, ta ɗaure wannan wani sai sake ce mata za ku yi takalmi. Mai gele guda biyu ko mai ɗamara guda biyu. Wanda haka ta dinga wannan hidima kuma mijinta Zubair bin Awwam ya ce wai ta kawo shi da aljanna. To ita ma duka wannan don ɗaukaka addinin Allah. To wannan misalai ne na kawo. Sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata dukkanin su masu yi addini suna bin su jihadi, su ba yaƙi suke ba, su ne masu dafa abinci, su ne in mutum ya yi rauni za su zo su gyaggyara masa rauninsa, su ɗaure masa, sun zama kamar nurse ko likitoci na sahabbai. Su suke musu hidima a duk inda suke. To kaga mata za su ba da gudunmawa wajen hidima wa masu ƙoƙarin ɗaukaka addini, masu hidima wa addini, ko kuma kuna musu hidima ba. In inda ba za ku yi da kanku ba ne, mazajen ku malamai ne masu da'awa, ko akwai wasu masu da'awa ku taimaka musu, kamar yadda sahabban manzon Allah mata suke yi, suna taimakon sahabbai domin su yi hidima wa addini yadda ya kamata, su kuma suna musu hidima. Wannan ba ƙaramin lada ba ne. Mazajen su samu nutsuwa a gidajen su, ku ta musu hidima, su kuma suna ta yaɗa addini. Sannan sahabbai ga karɓar umarni, sahabbai mata a zamanin manzon Allah duk abin da aka faɗa take suke. Da aka ce hijabi, take suka tsaga mayafan suka dinga hijabi. Aisha radiyallahu anha tace: rahimallahu nisaa al-muhajirin al-awwal, lamma anzala Allahu azza wa jalla: وليضربن بخمرهن على جيوبهن شققن مرورهن. Da Allah ya saukar da hijabi, wannan mace ta tafiya ƙirjinta a waje, wuyarta a waje, ba matsala ba ne, tunda musulunci bai haramta ba. Da aka saukar da ayan hijabi, Rufe wuyan rigar su, rufe wuyan su da ƙirjin su, sai suka dinga tsaga mayafan su kawai suna yin ibada, suna jihadi. A kuma wannan bin umarni ne take ana faɗa sai a yi. Saboda koyi da sahabbai a nan, wannan ya ba da samfur da yadda ake so mata musulmi su kasance. Kuma musulmi mata su suke da wannan kawai a duniya. Su rufe jikin su, Allah ya mutunta su. Don a gane cewa na gari ne mata, ba mata ne bisa ba. To matan sahabbai su suka fara wannan. Sannan babba daga cikin gudunmawar mace shine tsayuwa akan tarbiyyar yaya. Sai akan tarbiyyar yayanki, in kin tarbiyyar da yayanki shi kenan kin gama, su kuma duk abin da ya gagare ki su kuma za su yi. Manzon Allah ya ce, "Al-mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha." Amma mace da kula da gidan mijinta da ƴaƴan miji, kuma ana da tambaye ta, ta kula da su. Tarbiyyar su zama masu kyau a waje, in suna abubuwa na akwai su, amma sai su abu mai kyau. Makaranta, a shirya yara su tafi makaranta a kan lokaci, a kwaɗaitar da su. In sun ji a musu makaranta, kar a zane su, a zane su. Duk lokacin da yaro yake ƙarami, ya fi buƙatar mamansa fiye da babansa. Baba yana kawowa ne, uwa ita ce mai hidima, har yaro ya zama wani abu a cikin al'umma, duk da sababin mahaifiyarsa. Wani ya ce, "Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyiban." Uwa makaranta ne, ka tanade ta ta zama ta gari, to ka tanadi jama'a wanda suke masu asali, masu tarbiyya. A duk guraben da ake gani masu addini, suka kula da uwa, suka kai wannan matsayi. Da yake zama nagari, sai kula da ƴaƴan kuma za su zama nagari. وليس النبت ينبت في جنان كمثل النبت ينبت في الفلاة، وهل يرجى للفلاة صلاح إذا ارتبط به. Tsiron da ya tsiro a jeji ba daidai da wanda ya tsiro a gona ba. Na gona an gyara shi zai yi kyau, na jeji kuma lalacewa. In kin zama nagari, ƴaƴanki nagari, ba nagari ba, ƴaƴanki ba za su zama nagari ba. Saboda haka a tsaya wa wannan. Sannan kuma akwai gudunmuwa da mata su ba wajen karantar da al'umma. Karantar da al'umma. Musamman karantar da mata, da yi musu wa'azi, da nuna musu hanyar Allah. Amma har mazan ma, akwai wanda mata suka karantar da su. Ibn Qayyim a cikin malamansa akwai mace Fatima bintu Jahsh. In ana lissafa malamansa sai an sa, musamman yara mata, yara maza. Karantar da mata. Wani lokacin wani abu mata sun fi fahimtar sa a wurin mata ƴan uwansu. Namiji ba lallai ne, wani wai ma namiji yana jin kunyan faɗa, wala kunya ne. Amma mace za ta iya faɗa wa mata. Za ta warware, za su kuma fi tinkarar da su tambaye ta abu na addini fiye da namiji, kila suna jin kunya. Duk da cewa ba a kunya a musulunci ba. Don kuma musulmai da ta zo za ta tambaye maza su dangane da in mace ta yi mafarki tana saduwa da namiji, za ta yi wankan janaba ko ba za ta yi ba. Da ta zo gaban manzo Allah sai ta rufe fuskar ta, kada ya ga fuskar ta. Ta ce, "Ya Rasulullah, fa hal ala al-mar'ati ghuslun idza ihtalat?" Manzo Allah ce, "Na'am, idza ra'at." So inda mace yar uwarta za ta tambaya ba ta rufe fuskar ta. Wato sai idan kun yi ilimi wajen kira zuwa ga addinin Allah. Har yau ba su nan. Ba ta tarbiyya ne, an yi shiga da cewa ne. Sa akwai ƙungiyoyi na mata, Allah musu albarka, irin su wani da'awa, irin su Nisa Sunna da suna iya ƙoƙari. Suka suna muhalli kuma in mace ta musulunta za su riƙe ta, wanda aka kore ta daga gidaje, daga gidansu. Za ka suna riƙe da ƴan mata, suna aurar da su wanda suka musulunta, suna riƙe da marayu, sun sadaukar da kansu. Wannan ba ƙaramin gudunmawa ba ne a addinin musulunci. Ke ma ya fi ki shiga irin wannan ba da gudunmawa. Ke kuma ki ga ta ina za ki ba da wannan abu ne wanda yake mai kyau. Sannan mata suna wato ainihin ba da gudunmawa wajen shiryar da mazaje su.
Wallahi akwai mutane da akwai mazajen da mata su ne kawai su ne shirya da su. Duk wa'azin da za a yi ba sa ji. Amma mace ta hanyar hikima da nuna muhimmanci wa addini, sai ka ga mijin ya zama mutum, ka yi kaza ko ya kamata ka yi kaza. Yanzu muna ganin ko ne da ke ƴan uwa haka da zumunci, wallahi galibi maza mata ne suke koyawa. Wacce fa tana buƙatar taimakon ka, ya kamata ka taimake ta, ka ba wa wacce, wacce ta zo, wacce tana buƙatar kaza, za ta yi biki kaza. Sai ka ga ƴan uwanka mata ba sa iya tinkarar ka da wani abu, amma za su gaya wa matarka, matarka sai ta gaya maka kuma sai ta yi. Su biyo ta hannun matarka in suna neman alheri, ƴan uwanka mata ne. Kai har maza ma wasu. Wasu na jin su tinkare ka sai su gaya wa mata, to da Allah idan ba ta tausayi ba ya ba. To kin ga kina koya masa ayyukan alheri. Kai tashi kai sallah, ba kai sallah ba. Tashi ki sallah, ko da asuba ko wani lokaci ba kai sallah ba. Wallahi sallah kan nan yana takura yana sallah kan nan. Wani ne ba ba shi gudunmuwa, wani ba kai kaza ba, yaran nan a biya musu kuɗin makaranta. Saboda duk mace ita take wannan. Kai namiji amma ya kai shiga da ma wani lokacin ya manta da wasu abubuwa, mata sai ya su shiga. Abin da ya shafi haƙƙin ƴaƴayen da kuma ɗan uwa da wasu mutane da abin da ya shafi addini. Ana neman taimako na masallaci ko islamiyya ko ya kamata ka ba da gudunmawa. Kamata ka daina abu kaza, bai dace ba ka daina. Mutane ba suna magana abin da kake jin da ba ne Allah ka yi. Kar mutum ya yi. So mace tana shirye da mijinta ya zama mutum. Kar ki ƙyale shi ta hanyar hikima, ba wani umarni kike ba ba, shawara ne da hikimomi. Kuma sai ya karɓa fiye da wani ma kila ya koya masa. Sannan abu na ƙarshe, abu na 10, shine ku kasance masu tasiri a cikin al'umma. Menene tasirin mace? Shine ta riƙe addinin ta da kyawawan ɗabi'u, ta yadda za ta zama samfur na wannan addini. Duk inda kike, kina riƙe da mutuncinki da addini da kyawawan ɗabi'u irin na addinin musulunci. Duk inda kike za ki tasiri, in kasuwar inda kike abin nan aiki, ko a gida, ko a gidan biki, ko mai ke dai a kina riƙe da addini, to za ki tasiri a cikin al'umma. Ki zama mai sanya hijabi. Sai wasu su gani sai su ɗauka. Da hijabi ba a ƙasar nan ganin sa ake wani sabon addini. Lokacin da aka fara amfani da kuma ga shi ba Qur'ani da hadisi. Amma da ba ya ga ɗauke shi wani sabon addini. Amma yanzu ana yi, ana yi, masu hijabi suka yi wa mata tasiri har kurmi a jeji sai ka ga suna sa hijabi. Suna sa hijabi. Har ma mace ta ji kunya ma a kan ba ba hijabi. Da kuma ba sa sa mata ta ya ci gaba. Ai da tafiya. Mace za ta fito kirjinta a waje, ba ta jin budurwa da matan aure ba ta jin ko ke ba. Ba kuma ba shi ba, ba bai tare komai ba. Zama ce kawai musulma a ce kirjinta a waje, wuyanta a waje, sai ka dinga mamaki. Kowa ma zai mamaki. Abu ma ya zama wani gogoro. To ai ma ne da suka musu tasiri su mata. To da kai ki riƙe addinin ki a duk inda kike, to akwai masu koyi da ke wa. Domin galibi ma mutane suna ɗaukar abu a aikace da ba faɗakarwa. To ƴaƴan ki ba za su taso da wannan ɗabi'a. Kan wanda kike rayuwa da ko kishiya aka miki da kike din na haka. Ki zama sababin shi da ba wani kin samu ke ga yadda kike kina da riƙo da addini, ki riƙe mutunci ki ki da kamata ki ɗauki wannan hali. In dai kana ji. To ya kamata ku zama masu tasiri a cikin al'umma. Kar ki ji kunyan yin wani abu na addini a cikin jama'a. Ai wa'azi ne, da'awa ne, ko baki faɗa ba da'awa kike yi. Ji abu ne da musulunci ya koyar da shi, kar ki ja ai wannan mutanen da ake suke nema ko canza shiga. Ko kina jin kunyan ki ce bari ki tashi ki sallah ko makamantan, ko ai wani abu mara kyau kina kunyan ki ce ba ku ba. Za ki tasiri wa al'umma ko da kafa wa'azi ba. Wani ganin sa kawai zai ƙara mutum tsoron Allah. Wani da ta gani kawai ta jikin ta ya wata ma yana shiga damuwa ya kawai ta zama irin ba. Ita duniya ya ruɗe.
Mata fitina ne, idan fitsararriya ne kuma tana iya tasiri a cikin mata, ta ɓata halaye. Shi sa manzo ke cewa ma taraktu ba'di fitnatan ashadda ala rijali min an-nisa. Ban bar wata fitina a bayana mai tsanani akan maza kamar mata. Galibi mata su suke ɓadda maza. Galibi. Kamar yadda mata suna iya shiryar da maza, kuma mata kuma suna ɓatar da maza. To kina tasiri wa mazaje ma, ki iya ɓadda su, ballantana mata. To haka nan za ki iya tasiri wa maza su zama shirye, ballantana mata ƴan uwanki. Duk inda kike kina tare da addini ki kawai. Ke mai addini, ke mai kunya ce, ke mai kyawawan ɗabi'u ne, ke mai hijabi ne, ke mai tsare dokokin Allah ne. Wallahi ba ki kike babban tasiri, gudunmawa kike ba wa addini musulunci, ba sai kin yi magana. Ko ba ki yi magana ba, ana ɗaukar da mai da ainihin halaye. Wasu ma ya ce farkon fitinan Banu Isra'ila wanda ya halakar da su mata su suka halakar da su. Da mata su zama shiryayyu sun yi mata. Kuma a kula da wannan abubuwa. Kuma riko da addini shine moriya na rayuwar duniya. Wala duk wanda ba ya riko da addini, kar ku ɗauka cewa daɗi yake ji. Kawai a zahiri, amma a baɗini wallahi ba daɗi suke ji. Wahala suke sha, kullum cikin kunci suke a zuciyarsu. Amma in ka riƙe addini ka riƙe Allah, Allah zai taimake ka, ba ka wahala zuciya. Shi ne jin daɗi ka da kwanciyar hankali ka da nutsuwa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah zuciya ke nutsuwa, ambaton Allah, Allah yana son ya yi kaza ne, ba ka kaza da bari. Kullum akwai Allah a zuciya da yana ambaton. Riko da addini shi zai sa mutum ya samu nutsuwa. Addini ko mulki ko mulki ko ilimi ba wani lafiya. Kawai a zahiri ne dai kana jin daɗi, amma akwai damuwoyi a rayuwa. To in ki riƙe addini a nan duniya ma, rayuwar ki daban za ta zama kafin a je lahira. Kuma wani kwanciyar hankali mutum yake da shi yana musulmi zama ba lahira ka ne? Ba kya tunanin za a binne ki? Duk abin da ya kai ba kya tunanin za a tambaye ki? Amma mutum ya ji tsoron Allah yana nisantar sabon Allah, yana ibada sa daidai gwargwado, ya tuna wannan sai gode wa Allah. Ba zai ƙara masa himma ya samu kwanciyar hankali. Ya kamata ku zama masu tsoron Allah, ku zama masu kula da addini, ku zama masu bawa addinin Allah gudunmawa. Ta ina addinin Allah zai ɗaukaka? Ta ina za a samu tarbiyya a cikin al'umma, kuma masu gina al'umma? Idan mutum ya riga ya girma, tunkuro shi yana da wahala, amma yana yaro za a iya ɗora shi a kan daidai, za a iya ɗora shi a kan tarbiyya tun ba ta musulunci. Wannan duk gudunmawa ku ne, har duniya ta tashi a kan wannan. Har duniya ta tashi. Namiji ya fita daga safe ya tafi sai dare, ko kuke tare da ku gina su tun suna yara da tarbiyya da moriyar abu, duk abin da kuka yi na tarbiyya, da su ko ba kuma idan kika tarbiyyantar da ƴaƴanki ko al'umma, duk ladan da ake ba su ana ba ki ko da ki bar duniya. Don ba su ba mutum lada miliyan 1 kai miliyan 2, za a ba ki miliyan 1 ba. In ƴaƴa 10 ne, lada miliyan 10. To a yadda sai ka fi tasu. Ke ne saboda ke kika tarbiyya kika ba su gudunmawa. Duk ladan da ake ba su ke kuma za a haɗa miki wannan lada gaba ɗaya. Akwai riba da ta wuce wannan, kuma wannan ba zai hana ki jin daɗin rayuwar ta duniya ba. Ba zai hana ki ba. Riko da addini ba shi jin daɗin rayuwa. Kuma shi ne ma jin daɗin rayuwar duniya. Duk wanda ta sake wannan bai zai ta samu matsala a rayuwarta, ta samu matsala a zamantakewarta, ta zama marar mutunci. Ku riƙe mutuncinku da addininku da hidima wa addininku da tarbiyyar da kuke wa al'umma. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wannan aure Allah ya masa albarka. Ya ba da zaman lafiya da zuriya ta gari. Sheikh Awal Kodime da Allah ya saka masa alkhairi a bisa hidima da yake shi ma na addini, karantar da al'umma da yara da manya da matan aure, Allah ya saka masa alkhairi. Da sauran abokanansa, aminansa waɗanda a shirya wannan walima, Sheikh Dr. Hassan Ibn Abdul Hafiz, Allah ya saka masa alkhairi, da Malam Hamid Ahmad, Allah ya saka masa alkhairi, da sauran yan uwa da ya zo, Malam Bakar da sauransu, ko Allah ya saka masa alkhairi. Ko da zo wannan waje, Allah ba shi ladan wannan, Allah ba mu ikon aiki da abin da muka ji, kuma Allah ya haɗa mu a aljanna gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.